Yawa, Allah taimaki shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, da ka yi wannan taron to ƙara ka yi taron maulidi. Da ka yi wannan taron, na rantse da Allah, ƙara ka tara taron maulidi. Domin taron maulidi kowa ya san ba addini ba ne, babu in za ka karanta shi a cikin Buhari ko Musulmi. Jiya na aika sako zuwa ga shugabanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullahu akan sanarwar da ya yi na tara mahaddatan Alƙur'ani kusan 30,000 ko sama da 30,000 kamar da ya faɗa, har da Yarabawa da sauransu, wadda na nuna ƙyamar abun da rashin jin daɗi na, kuma na san al'umma da yawa sun ji wannan saƙo nawa. To ka san duk lokacin da mutum ya faɗi magana, jama'a za su zo su fassara daban-daban, fassara iri-iri. Ni ina nan tare da Sheikh Abdullahi Bala Lau a matsayin shi na shugabana, kuma wanda kewa biyayya, kuma shi ma ya sani, kuma kowa ma ya sani. Amma mu ka'idar mu ta Ahlus sunna, ba abin mutum cikin barna. Duk mutumin da yake shugabanka ne, za ka bi shi a cikin da'a ga Allah. Yawa, da ya saba za ka saba mashi. Wannan shine ka'idar bambancin Ahlus sunna kenan dan bid'a. Shi dan bid'a zai bi malaminsa ko shugabansa a cikin barna da kuma da'a, da abin da a cikin barna da a cikin daidai duka zai bi shi. Mu kan ba za mu bi ba. Muna bin sa ne, muna girmama shi ne saboda Qur'ani da sunnan manzon Allah da yake jagoran da mun ga ya kauce da mu kuma za mu kauce. Dan ba muna bin shi shakasiyar shi ba ne, abin da yake jagorantar mu a kansa shi muke bin sa a kai, shine Qur'ani da sunna. Da ya kauce za mu kauce. Wani ya rubuta a title, Sheikh Dr. Ibrahim Disina ya kira ni cewa ga wani ya rubuta wani title ya ce wai Azamfari ya barranta daga Sheikh Abdullahi Bala Lau. Ni ban barranta gare shi ba, nace a wannan gaba. Haka nace ko ba haka nace ba? A wannan gaba na barranta, kuma har yanzu na ƙara barranta, yau ma ƙara barranta ne. Yawa, Allah taimaki shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, da ka yi wannan taron to ƙara ka yi taron maulidi. Da ka yi wannan taron, na rantse da Allah, ƙara ka tara taron maulidi. Domin taron maulidi kowa ya san ba addini ba ne, babu in za ka karanta shi a cikin Buhari ko Musulmi, sai dai kame kame. Amma ita tilawa ta Alƙur'ani da za ka tarawa a yi, ita wannan tauƙifiya ce, ibada ce mai zaman kanta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai zama manzo ba, bai zama annabi ba sai ta hanyar tilawa. Saboda haka ba mu sassauta akan sha'anin tilawa Alƙur'ani, ba mu sassautawa, wallahi ba za mu sassauta ba. Da wannan taron da za a yi na alaramma binin 30,000, a zo a yi karatun gargajiya, a yi tilawa ta gargajiya ba ta jawidi, to ƙara a tara maulidi. Domin kowa ya san an tara maulidi kawai shiriri ta ce aka tara, ba shi bai da asali, su ma sun san bai da asali masu yi din. Amma wannan shine asalin addini. Manzon Allah bai zama manzo ba, bai zama annabi ba sai ta hanyar tilawa. Ko ba wani duniya wanda zai iya yin musulunci min duni tilawa, babu shi a duniya, babu shi, babu shi. Saboda haka tilawa tauƙifiya ce, ba a yin ta gargajiya. In ka ga mutum yana yi ta gargajiya, to yana yi ne a bisa lalura, bai iya ba. To bai yiwuwa ka je ka nemo mutumin da bai iya ba ka girmama shi a cikin taron Ahlus sunna, kana shugaban sunna, kana yabon gargajiya, bai yiwuwa, ba daidai ba ne. Dole mu fito mu ce mu yadda ba, kuma ba mu yadda ba, kuma ba za mu taɓa yadda ba da yadda Allah subhanahu wataala. Kuma ba za a ba gamsar da mu cewa tilawa ta gargajiya ta halatta. Kuma a nan ne nake kira ga alaramomi namu na Ahlus sunna na ƙasa da suke kimanta littafin Allah sunna manzon Allah sama, ku ji tsoron Allah, ku daina karatun Alƙur'ani da murya ta gargajiya. Su da tije da suka yi haddace Alƙur'ani kamar irin Sheikh Yahuza Bauchi, Allah ya saka mai alkhairi kuma Allah ya tsare mana shi. Dole yana da uzuri, yana da uzuri da haka ya haddace, kuma a cikin warensa shine mafi kyan karatu a cikin warensa. Huwa ahsanu tilawatan a zamaninsa, a lokacinsa, ko ba gaskiya ba? To sannan shi Abubakar Adam lokacin da haddace Alƙur'ani, shi huwa ahsanu, ana ba shi uzuri. Dan haka huwa ahsanu tilawatan ga 'yan sa'a, ga 'yan zamaninsa.
To ire-iren waɗannan dattijai su suna da uzuri, amma wanda yake kwaikwayon muryar waɗannan dattijan alaramomi na Ahlus Sunna mai koyon su ya zo ya ɓata Alƙur'ani saboda bin su, saboda bin tilawa su, to ni ban san abin da zai, ban san irin, ban san ya zai amsa ma Allah tambaya ba. Kuma a gaban shugabannin Ahlus Sunna kana karatu, kuma wani lokaci shi shehin malamin zai bi alaraman aja wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Hikaya ce nake yi. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, wajen dai a samu a yi kabbara, awamu su yi kabbara. Ina kiran ku ku alramomi namu na Ahlus Sunna masu karatu bisa da gangan ku kiyin tajawidi da gangan, da gangan ku kiyin tajawidi da gangan, wai dan shugabanni haka suke so, dan sauran jama'a haka suke so, to ku shirya amsa tambaya a gaban Allah yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah taimake mai ba mu ikon gyarawa.